Guda huɗu su ne zan ba da shawara. Excellency, wancan lokacin ka gayyace mu, wanda aka tattaro marayu ɗaruruwa, ka zo ka aurar da su, kai musu kayan ɗaki, ka ba su jari. Duk 'ya'yan da za a haifa ɗin nan a cikin wannan aure, 'ya'yanka ne, kuma za a ba su tarihi cewa kai ka aurar da iyayensu. Wannan zai zame musu abin alfahari, zai zame maka abin alfahari a wannan jiha taka da ka ɗauko ka ci gaba da shi. Wasu mata suna nan, mazansu sun mutu, sun basu da 'ya'ya. Wasu kuma aurensu ya mutu, an basu da 'ya'ya. To irin wannan ya kamata, ranka ya daɗe, abu da za ka yi na gaba a binciko irin waɗannan iyayen marayu. Domin wata rana da muke tsince yara masu bara a kan titi, a tsawon shekara 4 sai da muka tsince yara 23,000, 23,000, kuma 'yan jihohinmu ne: Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Yobe, Maiduguri, Bauchi, duk dai waɗannan su Gombe, a nan duk muka tsince yaran nan. Kowane yaro muka tsinto, sai mun zo mun cike masa fom. Sai muka gano mafi yawa abin da ke zubar da 'ya'yanmu a kan titi, akwai maraici, akwai talauci, akwai jahilci. Shi kansa jahilcin na addini da na zamani da na sanin rayuwa. In ba haka ba, ya Allah zai maka babban ni'ima ya baka ɗa ka zubar da shi akan titi yana bara? Bara babu ita a cikin addinin Musulunci. Bara, ka saki yaro ɗan ƙanƙani da kwano. Yanzu wani ya kaɗa wani yaro ya mutu, aka zo ana neman, na farko ba a ma san yaron ba, ba a san daga wani gari yake ba, ba a san a wace makaranta aka kawo shi ba, ba a san ɗan ina ba ne. Abin da aka iya yi kawai shine an yi bidiyo, an ɗauki hoto, an je an binne yaron. Amma har yau ɗin nan wajen shekara 8 ba a samu garin da aka bayyana ana ganin wannan yaron ba. To wannan shi ba da ƙofa wasu ke zuwa suke ɗebe mana 'ya'ya akan titi. Tirela guda muka kama ta yaran da aka ɗebo daga jihohi daban-daban, za a fita da su daga garin nan, sai ka ce awaki. Wani ma an sace ɗan baya cigiyar ina ɗana, so dama sun masa yawa. Yana da takwas, an saci huɗu, sai ya ce to an rage masa kwanuka a gida. So da haka wannan sai an cusa mutane kishi. Duk mutumin da ya san ba zai iya renon ɗa ba, to bai kamata ya haife shi ba. Duk mutumin da ya san ba zai iya kula da ɗa ba, bai kamata ya haife shi ya bar shi akan titi baya zuwa makaranta ba. So da haka mayar da yara makaranta domin su yi karatu na addini, su yi karatu na zamani, a koya musu sana'o'i. Wannan shine abin da yake raya ɗan adam, kuma shi yake kashe ta'addanci. Domin ta'addanci nan yana da alaƙa wasu lokutan da talauci, wani lokutan yana da alaƙa da jahilci, wani lokutan kuma yana da alaƙa da rashin kulawa. Sannan akwai wani abu daga kayi, Excellency, an ta yaɗa bidiyon, shine in ka ba da aiki kana bi. Wannan yana da tasiri. Ka tafi ka je ka ga aikin da ka bayar da kanka, ya ake yin sa. Wannan abin ya ƙara maka daraja a Najeriya. Ka ba da aiki kuma ka bi da kanka, ka je ka ga ba yadda ka bayar ake maka ba, ka ce haka nace ku yi aiki. Ku ɗin nan na san yadda kuke, na ce ku bani wani abu kuma in ba ku aiki don ku samu, kuma ku zo ku min aiki mara kyau. To wannan bin aiki da tsayawa akan aiki yana daga cikin abin da ke kawo ingancin aiki. Saboda haka muna maka addu'a, Allah ya albarkaci gwamnatinka, Allah ya sa aikin da za ka yi a gaba su waɗannan yawa. Duk abin da ka tara an fara na kirki, Excellency, ko ba ka fara ba, in dai zai amfani jama'a, ka ƙarasa shi. Sannan ka ƙirƙiri sababbi ka ɗora. Allah ya baka nasara, ya taimake ka. Allah kuma ya sa wannan kwanaki da kai guda 365, Allah ya sa su zama alheri ga mutanen Kebbi. Allah kuma ya sa waɗanda za su zo a gaba su waɗannan albarka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Allahu Akbar.